Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kar ku manta, Media Suite TV.
Ha, me yake damunka ne? Na ganka kamar baka da lafiya.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sakewar gaɓoɓina.
Na san maganin matsalarka, ko kuwa?
Ƙwarai kuwa, Rizoli Cafe shi zai maka maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
In yi amfani da shi.
Ƙwarai.
Minti 2, na zuwa.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Kana tunanin kamar zuwa yaushe za mu kai ƙasar Kisra?
Ai, ina ga nan da faɗuwar rana za mu cimma gaci.
Shikenan, mu tsaya, ina da ɗan uzuri da nake so.
An gama.
Na daina zuwa gona daga yau, don ko na je ma wahala nake sha.
Ba na gaya muku ba, kuka ɗauka wasa nake yi? Ai tun da aka nema yariyar nan aka rasa, na san wani babban bala'i zai afko mana.
Za ka mutu. Za ka wulaƙanta. Ka zama abun mancewa bayan mutuwarka. Dama a ce ni zan kashe ka da hannuna da kayi mutuwar wulaƙanci, sai dai abin bautanmu ne ke neman ya sha jinin basaraki. Don haka abun bautanmu ne zai sha jinin ka.
Addinin Musulunci yana nufin zaman lafiya. Addinin Musulunci yana nufin soyayya na ɗan uwa, soyayya na al'umma, na mutane. Addinin Musulunci yana nufin duk wani abu da ya taso a tsaya a yi gaskiya, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, mara gaskiya a bashi rashin gaskiyarsa. Addinin Musulunci bai yarda da algus ba. Addinin Musulunci bai yarda da wata hanya ba da za ka cuskuna wani babu gaira babu dalili. Sannan kuma addinin Musulunci baya ɗaya daga cikin hanyoyi da za ka ce kana da wani dalilin da za ka je ka kashe mutum.
Kamar yadda kowa ya sani, wannan ba sabuwar al'ada ba ce a garin nan. Mun saba duk shekara muna haɗuwa a wajen nan don baiwa abin bautanmu abin da ya nema a wajenmu. Sannan mu yi addu'o'i, kowa ya roƙi abin da yake so na wannan shekaran. Don haka, Boka Jidali yana nan zuwa, kowa ya shiga taitayinsa, ya kama addu'o'insa. Wannan shekara ta fi kowane shekara zafi a wajenmu, don har da gimbiyanmu abin alfaharinmu. Yanzu haka, boka na nan zuwa don ya isar da bukatunmu wajen Ubangiji Kisranu, saboda ababen.
Dakata! Ya kai wannan sarki da kake biyayya ga wannan maƙetacin boka, kake tunanin cewa shine jagaba a gun ubangijin da kuke bautawa Kisranu. To ya kamata ka san cewa babu wani Ubangiji Kisranu. Wannan shine Kisranu.
Yaudarar ku yake yi, cutar da ku yake.
Kuna tunanin 'ya'yanku da kuke sadaukarwa kuke ba wannan boka, kuna tunanin ƙona su da yake ƙona shi yake yi? Ko kuna tunanin sadaukarwar da yake yi duk na gaskiya ne? To ƙarya ne. Duka 'ya'yanku da kuke magana suna nan a kogo, sun fi mutum 200, mata 200, wata da ciki, wata da abin, yana biyan bukatun kansa ne kurum. Idan kuma kuna tunanin ƙarya ne, zo mu je inda yake ɓoye su. Suna nan sun fi 200, mata masu ciki, yara ƙanana. Idan ya ga wacce yake sha'awa, sai ya saka sunanta a cikin waɗanda za a ba da ita, wato wacce za a yi sadakawa da ita a wannan shekara. Ka yi bayani ko ƙarya ne?
Kai gafalallen saurayi. Mai shirin taron aradu. Hakika wannan kuskuren da kuka yi ya yi girma matuƙa. Ba mu san irin hukuncin da za mu yanke muku ba.
A'a, ba ƙarya ba ne. Ba wanda na taɓa kashewa ko da ban kashe kowa.
To kuna ji ko? Kun ji ko? Kun ji da kunnenku. Saboda haka ku sani, babu wani addini da ya zo da gaskiya da baya buƙatar jinin kowa, baya buƙatar kuɗin kowa, baya buƙatar wani abu na zubar da jini illa addinin Musulunci. Shine addini na gaskiya. Ina kiran ku zuwa shiga wannan addini. Shine addinin da babu wanda zai takura maka. Shine addinin da ba shi da lokaci da za a ce lalle lalle sai bayan ƙarshen shekara ko wani abu. Ko da yaushe za ka iya roƙon Ubangijinka, kuma Ubangijinka a shirye yake da ya biya maka buƙatarka. ‘Yan uwana, ina gayyatar ku ku shigo wannan addini domin morewa, wato kwaɗayi da samun rahama da jin daɗi da rayuwarku ta nan da kuma ta lokacin akiyama.
Sunana Yarima Ishmar. Ni ɗan sarkin ƙasar Ƙaharu ne, ina kan hanyata. Za ni in je in gaida aminiyar mahaifiyata. Wannan mazalincin bokan naku ya kama ni. Mahaifiyata da ake tunanin cewa ta mutu tun ina ƙarami, ashe tana gurinsa. A nan ya bayyana min ita. Jama'a, wannan bawan Allah mai suna Mahi, shi ya cece ni daga bala'in wannan bokan. Shi ya tsayaye min nasiha na fahimci addinin nan na Musulunci. Ƙyale wannan abin da kuke bautawa, wannan ubangijin naku ba Ubangiji ba ne. Komo ku samu rahama Allah subhanahu wa ta'ala, ku rungumi wannan addini kamar yadda ni ma na rungumi addinin nan.
Hakika wannan addini da kuke faɗa shine addini na gaskiya. Shine addinin da baya neman fitina. Ne dawwamar da zaman lafiya.
Ke sarauniya, ba kya jin tsoron Ubangiji?
Ba wani Ubangiji. Ni na riga na karɓi wannan addini.
Ni ma na karɓi wannan addini.
Ma na karɓa. Ni ma na karɓa. Na karɓa.
Alhamdulillah.
Sakamakon runguma addinin nan akwai abin da nake nadama akan shi wanda na san na aikata shine laifi mafi muni. Akwai wata baiwa wadda ta bani wannan kyallan, na takurawa rayuwarta, na sa ta a cikin kunci kawai don ta ce tana sona. Sai daga baya ya karanta da ni, ya fahimtar da ni duk mutumin da ya nuna yana son ka a musulunce ba maƙiyinka ba ne.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculty faculty da muka yi a sabon tsarin nan za a
wannan cewa suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.